السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi wanda suka taru domin sauraren ayoyin Ubangiji a wannan masallaci mai albarka, masallacin hedikwata ta FOMWAN a nan unguwar Utako a garin Abuja, ina muku sallama ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 31 ga watan uku miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, a jiya a tafsirin Suratul Rum mun tsaya aya ta 10. Mun fara karatu a da farkon wannan sura bayan mun gama tafsirin Suratul Ankabut. Jiya ba mun shigo wannan sura mun tsaya aya ta 10. Da ikon Allah yau za mu tashi a aya ta 11 a wannan sura ta Suratul Rum. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. Allah maɗaukakin sarki, bayan mun ji ayoyi da bayani da bayanai da misalai na hankali akan waɗanda suke musun tashin alƙiyama da kuma cewa Allah maɗaukakin sarki zai tada mutane bayan sun mutu. Allah maɗaukakin sarki ya kira kafuran Makka a keɓance da kuma kafuran duniya a game gaba ɗaya na cewa in har shakku kuke, shin me yasa ba za ku yi tafiya a doron ƙasa ba a garuruwa daban-daban, ku ga fantararrun mutane waɗanda sun fi ku ƙarfi, sun fi ku dukiya, sun fi ku ƙarfi na economy, shine wa asarul arda, yayin da manzanninsu suka zo musu da gaskiya suka ƙaryata, me ya faru gare su? Allah ya ce sai gashi uquba ƙarshe na ƙaryata ayoyin Allah da suka yi da isgiri da ayoyin Allah da suka yi, wannan sakamakon ya far musu. Mun ji can Allah ya ce cikinsu akwai waɗanda Allah ya nutsar, akwai wanda Allah ya aiko musu da tsawa, akwai wanda Allah ya aiko musu da girgizar ƙasa, akwai wanda Allah kife su yayi. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum. Mu sani fa ba Allah ke zalunta su ba, walakinnan nasu kanu anfusahum yazlimuna, sai dai mutane suke zalunta kansu. Inna Allah la yazlimu an-nas. Allah yake cewa a hadisul qudusi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Haƙiƙa ni Ubangiji ina da iko akan komai, kuma komai na yi adalci ne. Amma duk da haka Allah ce ya haramta zalunci a karan kanshi, Allah baya zalunci. Sannan tsakanin ku bayina, ya Ubangiji yake cewa na saka zalunci ya zama haramun ne tsakanin ku, don haka kada ku yi zalunci. To Allah ya gaya mana wannan. Allah ya ci gaba dai da gaya musu a wannan sura, ya ce Allahu yabda'ul khalqa. Allah shi yake ƙaga halittu, shi yake fara halittu ba tare da ya gani ba. Kamar can da Allah ya faɗa a can cikin suratul Fatir. Alhamdulillahi alladhi fatara samawati wal ard, ko suratul Fatir bai farkon ta.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء.
Masha Allah. Allah shi ke ƙaga halitta ba tare da ya kwaikwaya da wani ba. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa bai san haƙiƙanin kalmar fatara abin da take nufi ba. Sai wata rana ya gani ƙauyawan Larabawa a Arabai, su ake ce ma abin da ƙauyawan Laraba su ake ce ma Arab, al'arab ashaddu kufran wa nifaqa. Yace sai gani suna faɗa, sun zo suna faɗa akan wata rijiya. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ana allazi fatartuha, ni ne wanda ya ƙaga ta, wato shi ne wanda ya fara yin ta, ya share wuri kafin wancan ya zo, ƙila ya zo ya yi yasonta, amma dai haƙiƙanin wanda ya fara gina ta ni. Abdullahi da Abbas ya ce a nan ni gano ashe fatara tana nihin ka farar da wani abu ya zama kai ne farau ba tare da ka kwaikwaya da wani ba. To alhamdulillah fatir samawati wal ard, godiya ta tabbata ga Allah wane wanda ya ƙaga halitta ba tare da ya kwaikwaya da wani ba. Allahu akbar. Amma kai ɗan adam fa kullum cikin imitating kake. Kayan yanayin sa kayan ka ma koyo kai, ba kai ka kawo kayan ba. A yi wando a yadda samfarin wando yake, kwaikwayo ne kake. In madubi ka sa, kwaikwayo ne kake.
Aure ma da kai kwaikwayo ne kai, ba kai ba abin da ka kaka kai kan sarkin koyo kake. To hawai har ɗan adam irin wanda yake da wannan har yake kuri yake cewa shi kaza yake fadara. To Allah, Allahu yabda'ul khalqa. Allah shi ke fara halitta tun babu samatanta, ba a taɓa yin ka ba. Allah ya halitta ka da guda da abin nan ji abin nan mani, sannan ya zamo jini, sannan ya zamo tsoka, sannan Allah ya aiko mala'iki ya busa maka rayuwa. Allahu yabda'ul khalqa. To wanda yayi wannan, ai maida ka bayan Allah ya taɓa yin ka, ga ƙasusuwanka, ga ajabu zanabi, ƙashin ba abin nan bayan ka, kwankwason ka na baya, ai sun mai iduhu, mai da kai wajen Allah ba wahala gare shi ba. Don haka duk da cewa wancan bai da wahala, wannan bai da wahala, amma ko ga magana hankali wanda suke musun cewa Allah zai mai da halittu, in har Allah yana iya halitta ka ya ƙaga ka babu wani samatanka, ashe mai da kai in sauƙi ne ya mafi sauƙi. Don mi ba ku yi musun cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke halitta ba? Can da Allah ya gaya mana cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Fa anna yufakun. Allah ce idan ka tambaye su waye halicci sama da ƙasai, sammai da ƙasai, ya kore rana da wata, ai kai tsaye za su ce Allah. To ashe tunda ba ku musun Allah ya wannan halitta ko, to don me kuma za ku yi musun Allah yana iya maida talikai su dawo bayan Allah ya halicce su? Ai in ma sauƙi ne shi yafi sauƙi. Shi da Allah ce sun mai idu, sannan Allah mai da halitta. Dan shi ne malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce, ba abin da Allah ya yi rantsuwa ya maimaita rantsuwa ya kausasa magana ya ƙarfafa magana irin yadda ya ba da amsa ga masu musun cewa Allah Maɗaukakin sarki wai bai mai da halitta. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Masha Allah, Allahu akbar. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu, wa'anda suka kafirta wai sun riya cewa suna musun cewa wai ba za a tada su ba. Qul ya rasulullah, ya manzona, qul ka gaya musu, bala a'a fa, kun ji magana ta farko ko tunna Allah musunta musu. Qul bala wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la haƙiƙa tabbas, la tub'asunna, wallahi za a tada su, wallahi tabbas za a tada su. Summa ga ƙari, kun gani, la wallahi la tunabba'unna, tabbas za a ba ku labari, bima amiltum, da abin da duk kaka aikata, abubuwan da kuka yi ɗaya bayan ɗaya, wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne ga Allah. Ba wani abu wanda kafirai suka musunta irin tashi alkiyama wanda Allah ya kausasa magana, Allah ya rantse, Allah ya wato ya ƙarfafa magana da duk kalmomi na ƙarfafawa irin wannan. Kaga ko wannan ba al'amari ba ƙarami ba ne. Thumma ilaihi turja'un, in Allah ya sake maida ku a ƙarshe gare ni za ku koma. Kowa za a taru, za a taru. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane kowa zai tsaye ana jiran Ubangiji ya yanke hukunci. Anan ne Allah ce limanil mulkul yau, limanil mulku yau, wa yake da mulki a yau? Allah da kanshi zai ba kanshi ansa ce lillahi alwahid alqahhar. Mulki yana ga Allah alwahid makaɗaici, alqahhar magwayi. Babu wani sarki in ba Allah ba. Nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها
Magana ta girmamawa ta Ubangiji, ya ce inna nahnu narithul arda. Mu ɗin nan Allah ya ce mu, kuma Allah ya sai ce mu. Ba yana da wasu masu mulki ba ko mutum mai jin kuɗi ya ce wai mu, a'a, cewa mu na Allah ne. Mu muka gaji ƙasa bayan kowa ya an kashe kowa, kowa ya mutu, Allah ya ce kuma a ƙarshe kowa zai koma gare mu. A yi tsaye shekara 40 ana jiran hisabi. Allah ce ni manal mulkul yau. Don haka a ƙaryata alƙiyama ba ƙaramin al'amari ba ne. Wato in mutum ya ƙaryata alƙiyama fa gaba ɗaya rosa tushen addini fa. Saboda ranar alƙiyama ita ce ranar sakamako, ita ce yawmuddin, ita ce yawmut tagabun, yawmut takasur, yawm gashi nan dai duk wani abu da ka sani na addini an gina shi akan me? Akan gobe kiyama. Kamar wanda ya rosa tashin alkiyama ya ce babu sakamako, ya rosa addini gaba ɗaya fa. A yanzu misali, don me kake sallah? Don gudun azaba Allah kuma ka samu rahama Allah ka shiga aljanna. Don me zaka ba da zakka ka ɗebe rowa? Don gudun azaba Allah da samun rahama Allah. Don me kake qiyamul layli, kana jin daɗin bacci ka tashi kai tahajjud? Don gudun azaba Allah da samun rahama Allah. Don me kana ji kana gani ga haramun da daɗi ka ƙi? Don tsoron Ubangiji, don samun rabon shi gobe kiyama. To yanzu duk wani ya zo ya ce babu wannan, don haka ma'ana ka yi sata, ka yi zina, ka yi ƙarya, ka yi gulma, ka ci amana, kada ka yi sallah, kada ka ba da zakka, kada ka yi azumi, kada ka je hajji, shi ne fa. Don haka kaga kenan duk wanda yake rena a abin nan na addini, wato ka cokan yana mai yana rusa addini, wal iyazu billah. Allah ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da alkiyama za ta tsayu, an kira ta as-sa'a saboda an ce a cikin sa'a guda za a wannan hisabi. Allah ya bar maka ne sanin wace sa'a ce, ba wai sa'a ta wannan 60 minutes ba, daga baya ne aka san wannan 60 minutes. Eh, an ce sa'a wani ɗan lokaci wanda Allah shi ya san tsawon shi, amma dai mun ji a yini wajen Allah wa yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Yini ɗaya a wajen Allah, wajen ƙirga Allah, ba irin yinin mu ba ne, ka alfi sanati mimma ta'udun, kamar shekara 1000 da kuke kirgawa. To don haka sa'a ɗin nan, tsawon sa'a ɗin nan Allah shi ya bar masu kan shi sani, amma dai an gaya mana sa an kira alƙiyama sa'a ɗaya daga cikin sunayenta saboda a cikin sa'a ɗaya za a yi ta, za a yi wannan hisabi, kowa ya san matsayin shi. To yau mai taqumu sa'a, lokacin da alƙiyama za ta tashi, yublisul mujrimun, almujrimuna mujrimai, kangararru, fandararru, kirminoni, yublis za su ruɗe, za su shiga tasko, za su shiga damuwa. Saboda me? Saboda ba su bi Allah ba. Yau sun ga azaba kutu-kutu, abin nan da ake gaya musu suna ƙaryata yanzu ya ta tabbata gaskiya. Sun ce babu tashi alƙiyama, gashi an yi. Sun ce babu hisabi, gashi an yi. Sun ce babu wuta da aljanna, ga su yana gani. Don haka yanzu ya shiga rudu kuma ba ya magani. Dan shi ne wani cikin irin waɗannan a 'yan dahariyun ɗin wanda suke cewa ba a tashin alƙiyama, wai sai yake gaya ma wani colleague ɗin shi da suke karatu, kuna ta wahal da kanku, kullum ku tashi a jima kaɗan ku tashi ku yi sallah, ‘yan azumin Ramadana ya zo ku yi wata guda ba ku ci abinci, kuna fama da ƙishirwa da yunwa, ga abubuwa na daɗi, ba ku cin nama alade, ba ku shan giya, ba ku bi, ba ku bi, duk kun ce wai dan tsoron gobe, wai gobe za a yi hisabi. To Allah ku tsaya, ka tsaya tambaye ka, shin ya kake gani idan yanzu bayan duk kayi wahala ɗin nan baka hole ba, ka ji daɗi a duniya, kan mutu, ko da kan mutu sai ta bayyana gare ka babu wani abu, ƙarya ce ake wa mutane, ya za ka yi? Shi wannan fatara da yake gaya ma wai ɗan uwan shi, yake faɗa ma colleague ɗin shi, Duk wannan rashin jin daɗi da ka takura kanka, ka wahal da kanka da azumi da zakka, baka cin zalunci, baka abin nan. To yanzu da ka in kan mutu yanzu ta bayyana gare ka ƙarya ne an kai muku, babu wani gobe, babu wani lahira. To shi wanda Allah ya ba gaskiya, wanda yake akan gaskiya bai ruɗewa. Inda kafiri ne ba akan gaskiya ba, da zai ruɗe su fa muhital ladhi kafara. Amma shi wannan hankalin shi kwance, sai Allah ya mashi ilhama ta ba shi ansa, ta ba wannan fanɗararren ansa, sai ya ce to na ji, kai kuma yanzu ka sha giya, ka ci alade, ka yi zina, ka ci amanar mutane, baka yi sallah ba, baka yi azumi ba, ka ce babu Allah. Yanzu kai kuma ya yanzu idan kan mutu ta bayyana gare ka lalle abubuwan nan da ake faɗa gaskiya ne, kai kuma wace amsa ce za ka ba Ubangiji? Ya ƙara mashi ce ai amma ka wahala ya zama babu komi, kai dai ka zama in safer side, da ya zan baka wahala ba kuma ka isko akwai wani abu. Sai yana ba shi amsa fa buhetar lazi kafara, sai arne wanda ya kafirta sai ya rudu kwata kes ya ba shi amsa. Kun gane logic ɗin? Jama'a, kun gane logic ɗin? Don haka su waɗanda fanɗararru abin da suke ƙarya da shi, wai babu tashi alƙiyama, kawai dubara ce ake wa mutane don kada su ci amana, saboda rayuwa ta tafi daidai, sai a ce maka akwai wata wuta da za a ƙona mutane, don haka kakka ci amanar mutane, sai a baka tsoro. In ba a yi haka ba, to da mutane za su kama fashi da makami da mi da mi. Don haka bari ai mutane ne an ka samu wannan dubara, sai ana ba su tsoro don su ci amana. La ilaha illallah. Wa man yudlillahu fala hadiya lahu. To nan lokacin da suka shiga ruɗu suka ruɗe, sannan walam yakul lahum min shuraka'ihim, ba su da daga abokan tarayyar da suke yi suna haɗa Allah da wani, wa'annan gumakan da wa'annan wanda suke riƙa alloli, su Lata ne, su Uzza ne, su wani iri ne, da masu bautar gumaka, da masu bautar itace, da masu bautar aljannu, da masu bautar rana, da masu bautar shanu, ba su da shufa'a'u waɗanda za su cece su, za su masu ceto. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. A ƙarshe ma da su da suka yi shirka da waɗanda ake abin nan, dukkansu kowane la'antar juna za su. Istabara alladina tubi'u min alladina tabahu.
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Masha Allah, ka tuna ranar da waɗanda aka bi za su barata da waɗanda suka bi su. Gumaka ne kuka bi, Annabi Isa ne kuka ce ɗan Allah ne. Wallahi ranar alkiyama kowane sai sun yi barata cewa ya Ubangiji, wallahi ba iya na abudu, wallahi ba mu suke bauta ba, mu ba mu ko sani ba. Kun gani? Don haka ranar alkiyama mun gani a cikin suratul Ma'ida, wa iz qala Allah ya Isa.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
A nan Annabi Isa ba ana bautar shi ba, wasu na cewa Annabi Isa Allah, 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 Maryamu Allah, wasu kuma su ce Allah, Allah, Annabi Isa Allah, Ruhul Qudus Allah. To ranar alkiyama Allah ke ba ma'aiki bayanin abin da zai faru, sai ya zo da kamar abin ya faru, ya ce wa qala Allah ya Isa, ka tuna lokacin da Allah zai ce ya Isa, Shin a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka gaya ma mutane su riƙe ka abin bauta da kai da mahaifiyarka a ba Allah? Kai ka gaya musu? Allah a gaban kowa zai faɗa, da waɗanda suka bauta ma Allah da waɗanda suka bauta ma Isa ɗin, kowa na gani bainal khala'iqi. Annabi Isa kahin shi ba Allah ansa sai da ya fadanci, ƙala subhanaka, tsarki ya tabbatar maka da jinjina maka ya Ubangiji. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Allah, ba yiwa in faɗi abin da ban da haƙƙi akan shi. Al'amarin bauta ba nawa ba ne, naka ne ya Ubangiji, kai ka cancanci a bauta maka, wannan yafi ƙarfi na ya Ubangiji. In kuntu qultuhu faqad alimta, ya Allah in na faɗa ka sani, dan kai ne alimul ghaibi. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka sa abin da yake cikin rayuwata, cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsi. Allah, ban sa abin da yake a ranka ba. Kuma an innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin gaibobi, ba ma gaibi ɗaya ba, gaibin duk duniya Allah ka san shi. Abinda waɗanda suka bauta min bisa ga ƙarya ka san su, waɗanda suka yi min ƙarya ka san su, waɗanda suka wa mahaifiyata ƙarya ka san su, waɗanda suka ce Uzairu dan Allah ne, Allah ka san su, ni wallahi ban sani ba. Saboda mi? Ma qultu lahum illa ma
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به.
An ibudullah.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ai ya Ubangiji, ma qultu lahum illa ma amartani, ai abin da ni gaya musu saƙon kawai da ka aiko ni na cewa kai ne abin bauta, ni kuma bawan ka nike ya Ubangiji, wallahi shi ni gaya musu. Ni gaya musu an ibudullaha rabbi wa rabbukum, cewa ku bauta ma Allah Ubangiji na da Ubangijinku. Allah shine Ubangiji na da Ubangijinku, haka ni gaya musu ya Ubangiji. Wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim, ya Allah ni na zamo abin nan shaidu a kansu na wannan abin da ni gaya musu. Amma falan ma tawaffaita ni, lokacin da Allah ka ɗauke ni ka yi sama da ni na ba su, kunta anta raqiba alaihim, ya Allah kai ne wanda kake kula da masani a kansu, wa anta ala kulli shay'in shahid, Allah kai akan komai masani kake ya Ubangiji, amma ban sani ba. Don haka Allah ya faɗi wannan da hikima don ya tabbatar da shaidu, sannan waɗanda suka bauta ma Annabi Isa su jiya ga bakin shi. Jama'a, wanda aka bauta ma yamma baranta gare ka, don haka ba ma Allah gaya musu, shi wanda aka bauta ma ɗin shi da kanshi Allah ya mai tambaya domin ta zama izina, domin ta zama ansa gare su. Kun gane? To yanzu Annabi Isa ya ba su labari cewa wallahi shi ya baranta. Don haka Allah ya ce nan walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a'u wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. Sai su kasance tare da waɗanda suke shirkawa Allah suna kafirce musu, shine istabara allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'ul azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Sai ya zama gaba ɗaya duk wani dalilai, duk wata hujja, duk wani karsashi da suke da shi, wallahi ya riga ya ƙare, ba su da dubara, la haula lahum wala quwwa, babu ƙarfi, babu dubara, babu wata hujja, kwatakes. Wa taqatta'at bihim al-asbab. Allahu akbar. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Ina Abubakar.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Masha Allah. Ya Rasulullah, ka faɗa ka ce duk lokacin da gaskiya ta zo da ƙarfinta da karsashinta, idan ta zo, to ita ƙarya gudu za ta yi, ɓacewa za ta yi. Automatically ƙarya za ta yi disappearing. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. Sai ta bishe, ta dushe, ta gudu. Innal batila kana zahuqa. Haƙiƙa ƙarya mai bacewa ce, mai disappearing ne a koda yaushe. To don haka uslubi na alƙur'ani a koda yaushe, uslubin ƙur'ani yana zuwa da wannan balance. Da shi ne kai ma ɗalibin ilimi da malami, idan ka zo wajen karantarsuwa, ya zama karantarsuwarka ta kasance akan wannan tsari. Jama'a, wani irin tsari? Tsari na a taɓo nan, a taɓo can. Kada ya zama ko da yaushe wa'azinka, a'a, ai aljanna za a shiga, komi ko ka yi aljanna za a shiga, baka ko son kai magana wuta. Ko kuma kai kuma uslubinka kullum babu sauƙi, kullum wuta aka yi, kullum kaza aka yi. A'a, uslubin ka ya kasance akwai balance a ciki. Don haka nan Allah ya gaya muna ‘yan wuta da waɗannan fadararru abin da zai same su. Sai Allah ce fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, fahum fi raudatin, suna a cikin wata ƙorama. Mun gane ko? Suna cikin wani marmaro, suna cikin wani wuri mai ni'ima. Muna ji ko? Marmaro, rauda, an ce rauda turanci ana nursery, wajen da ake kankance su, yuhbaruna, suna masu ni'imta a ciki. Shine can muke ji a koda yaushe Allah madaukakin sarki yana ta'abiri da cewa khalidina fiha, ko kuma tajri min tahtihimul anharu khalidina fiha fi jannatin na'im. Ga sunan dai, wannan duka shine a wannan marmaro, saboda aljanna, ai aljanna daga suna ne na gonakai na ni'ima. Mun gane ko? Gonakai na ni'ima su ne aljanna. To mun ji wannan. To su kuma waɗanda suka kafirta ba mi Allah ce?
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
To kun ga ai magana ƴan aljanna ko? Sai aka koma gehen ƴan wuta. Wa ammal ladina kafaru, su kuma wanda suka kafirta, suka ce babu tashi alƙiyama, suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata annabawan Allah. Muna ji, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, duk ayoyin da muka zo da su, da ayoyi na alƙur'ani bayyanu, ayatu bayyinatin, da ayoyi na mu'jiza irin sandar da aka saukan ma annabi, aka ba Annabi Musa, da taguwa da aka ba Annabi Saleh, da mu'jizoji na Annabi Isa, yana warkar da a haifaffen makaho da haifaffen kuturu, duka yana warkar da su. Duka wannan mu'jizoji da maganar da Annabi Musa yake yi da Allah, wa kallama Allah Musa takalima, duka waɗannan mu'jizoji ko su wani ɓangare ne na ayoyi. To wallazina kafaru, wa ammal ladina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu na alƙur'ani ko ayoyinmu na mu'jizoji ko ayoyinmu na ban mamaki, wa liqa'il akhirah. Allahu akbar. Al'amarin lahira fa ba ƙarami ba ne. Ku duba duk inda aka zo Allah sai ya magana lahira. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa mimma razaqnahum wa yuqimus salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allahu akbar. Don haka babu irin azzalimi haifaffe tintirin kafiri irin wanda ya karyata gobe alkiyama. Kamar da na gaya muku, karyata alkiyama waton kamar karyata addini ne gaba ɗaya, addini ne mutum yake son ya rusa. To nan Allah ce wali qa'il akhirah, da haɗuwar lahira da za a yi, Fa ulaika fil azabi muhdarun, wa'annan za a halarto da su ga azaba, suna ji suna gani, babu yadda za su. Allahu akbar.